Tun bayan da Babban Bankin Najeriya ya saki sabbin kuɗaɗen Najeriya na 200, 500 da 1000 a ranar 15 ga watan Disamba 2022, wasu mutane musamman a shafukan sada zumunta suka fara ikirarin cewa idan aka goga musu auduga akan ga kalar su, ko kuma idan aka wanke su da ruwa sukan koma farar takarda sal. Shin wannan ikirari da suke yi gaskiya ne? Masu iya magana kan ce gani ya kori ji. A yau za mu goga masu auduga kuma za mu wanke su a cikin ruwa domin gano gaskiyar lamarin. Yanzu kuma ga auduganmu nan mai kyau, ga kuma ruwanmu tsarkakakke, ga kuma sabbin kuɗaɗen Najeriya, ga kuma tsofaffi, ga kuma kuɗaɗen waje. Dukkansu za mu goga su ga auduga domin mu ga cikinsu wane ne kalarsa ke fita. Kamar yadda kuka gani, baccin ɗaukar auduga mai kyau da tsoma ta cikin ruwa mai kyau, dukkanin waɗannan kuɗaɗe baccin da muka goga su a jikin audugar, dukkansu muna iya ganin wani nau'i na kala a jikinsu. Iyaka dai su waɗannan sabbin kuɗaɗe na Najeriya kalar su ta fi liƙe ma audugar sosai, musamman kuɗaɗen 500 da 1000. Dukkaninsu za a ga kalar su ta fita sosai a jikin audugar. Tsofaffin kuɗaɗe ma, musamman naira 200 da naira 500, dukkaninsu kalolinsu sun fita, 1000 ce dai wanda kalar ta kaɗan ce ta fita. Cikin kuɗaɗen ƙasashen waje, dala Amurka kalar ta ma ta fita sosai kamar yadda muke iya gani a nan haka. Haka zalika shi ma a euro mukan ɗan iya gani kaɗan, duk da dai cewa shi bai kai dala Amurka ba.
To yanzu kuma za mu tsoma kuɗaɗen a cikin ruwa, sannan kuma mu wanke su muga ko za su koma kamar farar takarda kamar yadda wasu suke ikirari. Sannan kuma za mu samu wani kuɗin daban mu sa mashi sabulu mu gwada wanke shi muga ko zai koma farar takarda kamar dai yadda wasu suke ikirari a shafukan sada zumunta.
To wannan 200, kamar yadda kuke iya gani, baccin da muka wanke ta, mutum zai iya ganin cewa kalar tata ta ɗan fita, amma bata koma fari fat ba kamar yadda wasu suke ikirari. Wannan ma 500 ce, ita ma kamar yadda kuke iya gani bata koma fari ba kamar yadda wasu suka ce. Haka zalika sabbin kuɗi na naira 1000, shi ma baccin da muka goge wanke shi bai koma fari ba kamar yadda wasu suka ce. Haka zalika tsofaffin kuɗi na 500, 200 da kuma naira 1000, su gaskiya kalar su bata fita ba kamar sabbin kuɗin. Waɗannan kuma kuɗaɗen ƙasar waje ne wanda su ma kalar su bata fita ba kamar yadda na sabbin kuɗin Najeriya na 200, 500 da 1000 suka yi.
Wasu ka iya cewa sai an haɗa da sabulu ne aka wanke sannan kuɗin zai koma fari fat. To a yanzu ga sabulun mu a nan gefe, za mu sanya shi a bisa wannan kuɗin kuma mu murza domin mu ga ko abin da suke cewa gaskiya ne.
Kamar yadda kuke iya gani, gashi yana kumfa, za mu wanke shi sosai a ciki. Ƙila masu wanki a gida ko manta kayan cikin wando, ko manta kayan cikin wando ka iya sawa idan aka wanke tufafi a ciki kuɗin ya tafi.
To wannan kuɗin dai ne muka wanke tare da sabulu a cikin ruwa, kuma kamar yadda ake iya gani bai koma fari ba kamar yadda wasu suke cewa. Sai Samsam ba haka ba ne.
Domin idan aka haɗa shi da auduga, za a ga cewa lallai akwai bambanci, bai yi fari ba kamar yadda wasu ke cewa. Waɗannan dai su ne sakamakon gwajin da muka yi, wanda kuma dukansu kun gani. Idan a baya mun wallafa wani saƙo wanda ba gaskiya ba ne a shafukan sada zumunta, ya zama dole mu gaggauta komawa mu je mu cire wannan abin da muka wallafa, domin hakan shine mafi a'ala a gare mu. Mu kauce ma dukkan abin da zai jawo mana ko kuma ƙasar mu matsala, musamman waɗannan labaran ƙarya da ake fama da su. Shin sabbin kuɗin sun zo hannunku? Yaya kuka gansu? Ku bayyana mana hakan a comment section ɗinmu. A samu kuɗin kuma a kashe lafiya.